Masu kallo da ziyartar kafar labari daga Bauchi, a wannan lokaci mun samu shigowa sashin VIP na wannan katafaren jirgi na Max Air, wanda ke ɗauke da alhazan jihar Bauchi sama da 500, wanda kuma shine jirgi na biyar kuma na ƙarshe a cikin wannan tawaga na aikin hajjin bana. A daidai wannan lokaci na samu daman tattaunawa da kwamishinan gidaje da muhalli na jihar Bauchi, Right Honorable Ɗanlami Ahmed Kawule. Ranka daɗe, barka da wannan lokaci.
Salamu alaikum.
Masha Allah. Kai tsaye masu sauraro za su so su ji irin nasarorin da kuka cimma da kuma addu'o'in da kuke wa musamman wanda za ta fi a barsu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hakikanin gaskiya an samu nasarori wadda ba zai misaltu ba. Nasarori irin wadda kowa ke fatan ya ga ya samu. Ina nufin kowace jiha tana fatan ta samu irin nasarar da jihar Bauchi ta samu a wannan jigila na mahajjata. Hakikanin gaskiya, daga farkon fara jigilar nan zuwa yanzu, dukkanin abin da aka samu na nasara ne. Dukkanin abin da aka gani nasara ne. An fara cikin nasara kuma ana sahun ƙarshen nan cikin nasara. Saboda haka muna godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wadda cikin ikonsa da mu'jizarsa ya nufa aka kawo wannan gaba. In ka lura za ka ga kowa yana nitse, mahajjata suna nitse, official suna nitse, jami'an gwamnati waɗanda za a tafi da su, kowa yana nitse saboda yadda jigilar ya kasance tun daga farko zuwa yanzu. Mun gode wa Allah, mun gode wa mai girma gwamnan jihar Bauchi, domin sahalewansa ne ya sa komi namu ya zama mafi inganci, jirgin mafi inganci, lokutan lokaci mai inganci, domin duk lokacin da aka saka ba a samun saɓani, alhazai ba sa galabaita, babu wani tararrabi da ake samu ko wani tashin hankali. Saboda haka dole mu gode mai girma gwamnan jihar Bauchi, kuma ƙara yi masa addu'a da fatan Ubangiji Allah ƙara masa ƙarfin gwiwa.
Za ku tafi tare da tawaga masu yawa. Wani kira kake da shi musamman ga su alhazan ganin sun ci gaba da riƙe kima da mutuncin jihar Bauchi?
To, kira dai sai dai kawai da yake daman ana wa'azi ba don ba a sani ba ne, amma don a tunatar. Sai dai mu yi kira don mu tunatar, domin alhazan jihar Bauchi, nasarar da biyayyar da suke yi, nasarar biyayyar da suke yi, sakamakon biyayyar da suke yi shi ya kawo mu ga wannan gaba da muke ciki, wadda aka fara jigilar ma yau da alhazan jihar Bauchi. Domin biyayyan da muka yi na shekaran baya, to biyayyan da za mu yi a wannan shekara ninkawa za mu yi, ninkin ba ninki za a gani na biyayya, wadda kuma za mu samu falala, mu samu fa'ida, mu samu nasara a cikin dukkanin abubuwan da muke ciki.
Ƙwarai, barka da muna godiya sosai.
Assalamu alaikum.
Allah kai ku lafiya.